Duk sanda za ka yi aure, kada ka yadda ka auri mace mummuna. Ka auri mai kyakkyawa, mai addini, mai ɗabi'a, gidan mutunci. Duk yadda take da ɗabi'a, take da ilimi, take da kaza, gidan mutunci, ba ta da kyau, za ka aure ta. A kai su ƙauyensu. Malam, bari ka ji matsalar da ke faruwa. In ka je ka auro mummuna, sai aka yi rashin sa'a sai ta biyo uwarta, za a baka da kwantan yarinya gida. Amma sai aka yi sa'a da ka tashi haihuwa sai ta biyo uwan. Malam, za ta shiga da wuri da shiga ba?
Za ta shiga.
Eh?
Za ta shiga.
To dan menene za mu zo muna wahalar da kanmu a banza a wofi? Kun ga wannan aqidan nawa? Wallahi ba zan canza ba fa. Wani goro can mai abin da yake so. To yanzu in haka abin da nake son ku gane, duk kyawawan su ake kwashewa. Na? Masu kuɗi suke kwashewa. Cajin ya gane ni?
A'a. Ci gaba.
Kun gano wannan? Wancan me yasa ba yi?
Yana yi.
Kun gano wannan? Sa shi direct charge, ka sa caji mana. Bai yayi. Jama'a, kuna fahimta? Duk wasu 'ya'ya masu kyau su ake kwashewa. Na? In wani ya ce ka je ka auri wata mummuna, dan Allah ka tambaye shi tarihi Annabi Ibrahim lokacin da suka zo ɗin nan, sarkin nan aka ba shi labarin matan Annabi Ibrahim, labarin me aka ba shi? Mu ne ko kyau? Ashe annaba ba su auren munana. Ka je ka ji tarihin Khadija da Aisha da sauran matan manzon Allah kaf, annabi ya auri mummuna ne? Amma duk wacce a ganta mummuna mara lissafi, sai a ce ta waye? Ta malamai ne. Ga su, ga su ani wanda ne. Allah ka tsare ni. Ina ba nan mun gano wannan da kyau. Ai kai tun daga jin sunana ka san abin da zai faru. Tun ina ƙarami ni ban yadda da ustazanci irin naku ba. Yasa idan aka ce awar, sai a ce me? Da kuɗi na, neman kuɗi nake yi. Ruwana wallahi al'azim, aure na na fari a duniya, riba na ne da na samu na kasuwanci na a shago na tsakanin magariba da isha'i.
Ba ma yi maka haka.
Ina aure da kaina. Ba taɓa ma aure ne, ba wanda ya taɓa ma aure duk duniya. Malam, ni tun da na tashi ina neman kuɗi. Kaga kan nan ba tallan da bai ba a duniyar nan.